Shugaba Tinubu ya amince da sayan sabbin makaman yaƙi domin daƙile matsalar tsaro. Jihohin Najeriya sun nemi a binciki bashin dala biliyan 8.8 da NNPCL ta karɓa da ɗanyen mai. 'Yan sanda a Sokoto sun kama mutane biyar kan zargin yin jabun kuɗi, satar dabbobi da kuma sojan gona. Ga cikakkun labaran tare da ni Fatima Aminu Dabo. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya amince da sayan ƙarin kayan aikin soja domin ƙarfafa yaƙi da 'yan ta'adda da 'yan bindiga a faɗin Najeriya. Ministan Tsaro Christopher Musa ya bayyana hakan bayan ganawar shugaban ƙasar da hafsoshin rundunonin tsaro, inda ya ce an gabatar wa shugaban rahoto kan yadda ake gudanar da ayyukan tsaro a sassan ƙasar. Ya ce duk da hare-haren da aka samu a baya-bayan nan, sojoji sun yi nasarar hallaka wasu manyan kwamandojin 'yan ta'adda tare da ƙwace wasu kayayyakin su. Yana mai cewa rundunar sojin Najeriya na ci gaba da jajircewa wajen tabbatar da tsaron al'ummar ƙasar. Babban bankin Najeriya CBN ya umarci dukkan bankunan ƙasar da su daina bawa masu bashin da suka kasa biyan bashi wani rance. A cikin wata wasiƙa da bankin ya aike wa bankuna a ranar Alhamis, ya ce dokar ta fara aiki nan take. CBN ta ce matakin ya shafi manyan masu karɓar bashi da suka kasa biyan bashin, kuma an yi haka ne domin kare tsarin bankuna daga matsalolin kuɗi. Bankin ya kuma buƙaci bankuna su sake karɓar jingina daga irin waɗannan masu cin bashin domin tabbatar da tsaron kuɗaɗen da aka karɓa. Gwamnatocin jihohi a Najeriya sun buƙaci a gudanar da cikakken bincike na musamman kan yarjejeniyoyin bashi da aka karɓa ta hanyar jinginar da ɗanyen man fetur. Suna mai cewa yarjejeniyoyin na iya rage kuɗaɗen da ke shiga asusun tarayya. Wani rahoto ya nuna cewa kamfanin NNPCL yana jinginar da gangan ɗanyen man fetur 272,500 a kullum a wasu yarjejeniyoyin bashi da suka kai kimanin dala biliyan 8.86. Jaridar Punch ta rawaito cewa zuwa yanzu NNPC ya biya dala biliyan 2.61, wanda ke wakiltar kaso 29.4 cikin ɗari na bashin. Sai dai har yanzu akwai kusan dala biliyan 6.25. Sakamakon haka, gwamnatocin jihohi ta hannun kwamishinonin kuɗinsu sun nemi a gudanar da cikakken bincike domin tabbatar da gaskiya da kuma yadda kuɗaɗe ke shiga asusun tarayya. Majalisar Dattijai za ta gana da jami'an asusun bada lamuni na duniya IMF domin tattaunawa kan yanayin tattalin arzikin Najeriya da sauye-sauyen gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu. An shirya wannan ganawar daga 4 zuwa 17 ga watan Maris shekarar 2026 a cikin tsarin Article 5 Consultation na IMF, wanda ke duba manufofi da kwanciyar hankali na tattalin arzikin Najeriya. IMF ta yi hasashen cewa tattalin arzikin Najeriya zai ƙara girma zuwa kimanin kaso 4.4 cikin ɗari a shekarar 2026 sakamakon sauye-sauyen kuɗi da na kasafin kuɗi da ake aiwatarwa. Hakanan Bankin Duniya ya yi hasashen bunƙasar tattalin arziki zai kai 4.4 cikin ɗari a shekarar 2026 da shekarar 2027. Ana sa rai ci gaban tattalin arziki zai samu ne daga sassan ayyuka, noma da masana'antu marasa mai, yayin da Najeriya ke ƙoƙarin rage dogaro da mai don bunƙasa masana'antu daban-daban. 'Yan sanda na jihar Sokoto sun kama mutane biyar da ake zargin mambobi ne na ƙungiyar yin kuɗin bogi, sun kuma ƙwato bindigar AK-47 da dabbobi 180 daga wasu da ake zargin 'yan sa kai ne. Sannan an kama wani mutum da ake zargi da basaja a matsayin jami'in mobile police domin satar babura. Kakakin 'yan sandan na jihar DSP Ahmad Rufa'i ya bayyana wannan a cikin wata sanarwar da ya fitar, inda ya ce kama-kaman sun biyo bayan ayyuka daban-daban na sashen yaƙi da garkuwa da mutane da rundunonin 'yan sanda na sassa daban-daban na jihar. Sanarwar ta ce jami'an 'yan sanda sun fara gano wata ƙungiyar yin kuɗin bogi wacce aka sani da Sai Malam, wanda ya kai ga kama mutane uku a ranar 5 ga watan Maris a ƙaramar hukumar Illela. Nan muka kawo muku ƙarshen labaran, amma kafin mu sallama ga bitar kanunsu. Shugaba Tinubu ya amince da sayan sabbin makaman yaƙi domin daƙile matsalar tsaro. Jihohin Najeriya sun nemi a binciki bashin dala biliyan 8.8 da NNPCL ya karɓa da ɗanyen mai. 'Yan sanda a Sokoto sun kama mutane biyar kan zargin yin jabin kuɗi, satar dabbobi da kuma sojan gona. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wajen kawo muku labaran, ni da na gabatar Fatima Aminu Dabo nake cewa mu kasance da ku lafiya.